Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuhu. To ga ta ta sauka gigitau gagatau. Ingantaccen maganin matsi na mallaka. Ai wannan Hajiya kika yi amfani da shi kin wuce gurin, insha Allahu wannan magani an kawo shi ya sauka. Gashi ya sauka da zafi zafin shi. Ina maza masu wulaƙanci waɗanda su rinƙa nuna baka isa da gida ba. Kana ƴa mace amma baka da ƴanci a cikin gidanka. To insha Allahu kika yi amfani da wannan ƴar uwa, sai kin nema, sai kin ƙara, kuma sai kin ba wani, domin an yi shi ne da ingantaccen sinadari, ga mallaka sadidan a cikin shi kalfiya. Wannan magani ƴar uwa ba zan ce miki komai ba, kasance ki amfani da shi. In dai kika yi amfani da shi so ɗaya sai kin san ke cikakkiyar ƴa mace ce da namijin da ba zai nuna miki wani abu ba. Gashi nan ku gaggauta. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuhu. To ga ta ta sauka gigitau gagatau. Ingantaccen maganin matsi na mallaka. Ai wannan Hajiya kika yi amfani da shi kin wuce gurin, insha Allahu wannan magani an kawo shi ya sauka. Gashi ya sauka da zafi zafin shi. Ina maza masu wulaƙanci waɗanda su rinƙa nuna baka isa da gida ba. Kana ƴa mace amma baka da ƴanci a cikin gidanka. To insha Allahu kika yi amfani da wannan ƴar uwa, sai kin nema, sai kin ƙara, kuma sai kin ba wani, domin an yi shi ne da ingantaccen sinadari, ga mallaka sadidan a cikin shi kalfiya. Wannan magani ƴar uwa ba zan ce miki komai ba, kasance ki amfani da shi. In dai kika yi amfani da shi so ɗaya sai kin san ke cikakkiyar ƴa mace ce da namijin da ba zai nuna miki wani abu ba. Gashi nan ku gaggauta.